Yadda zaman kotu ya kasance shari'a Ali Nuhu da Hanan. Hafiza mai taɓin hankali, abin tausayi, Young Ustaz ya sha mamaki. A yau kotun majistare mai lamba 58 da ke Noman's Land Kano, ƙarƙashin mai shari'a Aminu Gabari, ta soma sauraron ƙarar da jarumi Ali Nuhu ya shigar da tauraruwar fina-finan Hausa Hannatu Bashir bisa zargin cin zarafi. Yayin zaman kotun, lauyoyin mai ƙara da wanda ake ƙara sun bayyana a gaban kotun, sai dai sun buƙaci kotun ta ba su dama su je su yi sasanci. Sai dai mai shari'a Aminu Gabari ya ƙi amincewa da wannan buƙata, inda ya buƙaci lalle sai wacce ake ƙara Hannatu Bashir ta bayyana a gaban kotun. A ƙarshe mai shari'a ya sanya ranar 25 ga watan Oktoba nan da muke ciki domin ci gaba da sauraron ƙarar. Idan ba ku manta ba, ko a hirar da ake da Hannatu Bashir ɗin ta bayyana sulhu alkhairi ne, idan aka kira ta sulhu za ta amince. Haka Sarki Ali Nuhu shi ma a nasa ɓangaren, shi ma lauyansa ta bayyana za ta so in an je kotun a sulhun da mai ƙara da wanda ake ƙara. Sai dai kuma wannan togaciya da alƙali da kuma buƙatar sai wacce ake ƙara ta bayyana a gabansa ta kawo cikas ga sulhun da suke buƙata. Wanda hakan ba zai rasa nasaba da ƙa'idar shari'a ba, la'alla rashin bayyana wacce ake ƙara ga mafi wa alƙalin daɗi ba. Don haka yasa ya buƙaci lalle sai ta bayyana a gabansa. Allah ya kyauta. A nan kuma wani abin tausayi kuma abin al'ajabi ne ya faru a garin Ladin Makole, inda wannan mai nasiha da ba da shawarwari a shafukan sada zumunta, Young Ustaz, ya ci karo da wata mahaukaciya tana rangada kira'a gwanin ban sha'awa, sai dai kan ba daɗi. Wani yasa Young Ustaz ya je har garin su wannan baiwar Allah ya yi tozali da ita, ya ji kuma labarin da abin tausayi, ashe makaranciyar Alƙur'ani ce, bayan ta yi aure a Zaria ta gama da larurar da ta gusar mata da hankali. Sai dai kuma mijinta da danginsa suka kasa nema mata lafiya, daga ƙarshe ma ya sake ta. Ga dai magana daga bakin mai ita.
رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Wannan baiwar Allah da kuke gani sunanta Usaina, a wani gari, wani ƙauye da ake ce Lahadin Makole a jihar Kano. Usaina dai kamar yadda kuka gani a bidiyon nan tana karanta Alkur'ani, masaniyar Alkur'ani ce, sai ta samu da matsalan ƙwaƙwalwa. Abin ya bani mamaki, ikon Allah kenan. Baiwar Allah nan daga ganinta kwakwalwanta akwai problem, amma har yanzu dai inda take karanta Alkur'ani, so masha Allah, abin da ya gwanin ban sha'awa. Sai I became so curious, sai na je garin su na bincika. Sai aka gaya min asalin abin ya same ta ne bayan ta yi aure a garin Zaria, a wani unguwa da ake ce ma unguwan Jaba. So bayan ta yi aure ta haifi yara biyu, sai wannan problem ya same ta na matsalan ƙwaƙwalwa ya same ta. Mijinta, according to the story, sun yi ƙoƙarin abin da za su iya, suka bata magani, suka bata magani, I don't know, maganin gargajiya ne, sun kai ta asibiti, Allahu a'lam. According to the story, da suka gaza sai suka maida ma familin ta cewa su fa sun gaji and so unfortunate, sun gaji, yanzu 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 su riƙe ta, insha Allahu billing in ya kama su dinga kiran su, bla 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 bla. So marikinta da bakin shi ya gaya min, only for him to call them, da aka je billing wani abu sun gwada kai ta asibiti, sai kawai suka ce ai yaron su ya riga ya saki Husaina. It's so heartbreaking actually. So abin da nake son ku gane, bayan Allah nan akwai wasu mutane a garin da suka yi yunkurin kai ta asibiti domin su mata magani, amma wallahi basically ba a iya afford, sun kasa ma zuwa teaching hospital. Suka je, sun so su je da wani still dai, saboda ba wani standard mai kula da su, ba wani funding, that is the primary problem. Suka je suka kai ta wani SEMA, State Emergency Management Agency, suna da wani rehab, aka gwada kai ta. So da aka kai ta, abu na kwana ɗaya biyu sai ta ɗan samu sauƙi. Da aka bata wani treatment for like a month, tana dawowa gida in less than 2 weeks, wallahi abubuwa suka taɓarɓare. Yanzu ga wasu nan kuna ganin ta, za ta iya karanta maka Alkur'ani, ta yi karatu, ga bidiyon nan kuna gani, I personally witnessed that. Za ta maka karatu, za ta maka magana mai kyau, amma kan ba daɗi.
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا شيء أحصيناه كتابا.
Ya isa.
Za mu dawwama a ƙasa, ba za mu taɓa zuwa aljanna ba cikin bala'i da matsayi. A tunda ba za mu riƙe amana ba. To me yasa iyayen mata ba su wa 'ya'yansu tarbiyya ba? He farraka su kuma tsinanin ƙawayen, kaga aka gidan amarya ya kaga wai kawai ta ce ke ki girgije ki kwanta, ki ce miki shara da wanke wanke da girki, ki ce hotel za ku dinga zuwa. Don Allah wannan auren zai yi albarka? Kuma ba ciwo ba ne ba komai ba, reni da rashin tarbiyya. Ita uwar ba tarbiyya, ƴaƴan ba tarbiyya, ƙawayen ba tarbiyya, kamar ƴaƴan balama, kamar ƴaƴan bunsu.
Gaskiya ne.
Wani ƙarya, wallahi wala ba mu taɓa ci gaba haka za mu kaga fa dauɗa. Wanda suka aiki da kyau suna ganin kyan gari.
Ba gaskiya.
Mu dai mu dawwama haka da taurin kai gare mu.
Allah ya shirya mu.
Me Allah ne zai shirya mu, sai mun gyara da kanmu.
Gaskiya ne.
Ku ji an ce ai Allah ya ce tashi in taimaka. So 100 za mu yi reni, so 100 ko za mu ga reni.
Gaskiya ne.
Mu yi abu da kanmu, dinga Allah Allah ausi ne da aikin yi ne.
In a nutshell, yanzu mun ɗauki wani gaba, muna son mu taimaka ma Usaina da abin da Allah ya hore mana. Idan da inda zaka taimake mu, ko da shawara, ko da idea, ko da aikinka, ko da menene, ko da lokacinka, in kana garin jihar Kano, muna son mu kai ta asibitin Malam Aminu Kano insha Allah a wannan satin, da abin da Allah ya hore maka. Wanda kuke da nisa, babban problem ɗin da ake fuskanta na ƙalubale shine kuɗi. Da abin da za ku iya taimakawa, in kana asibitin, kana aiki asibitin Malam Aminu Kano, da Allah Instagram handle ɗina da kowane social media yana kan bidiyon nan, kamin senda mun DM, za mu dropping account details insha Allah wanda muke neman taimako da shi. In Allah yadda, abin da Allah ya hore maka, nothing is little. Duk abin da Allah ya hore maka, in Allah yadda, we can do it. Mu taimaka mata, mu kai ta asibiti a bata special treatment insha Allah for this case, ko dan darajar Alkur'ani. Ubangiji Allah ya bata lafiya, Allah kuma ya ba mu ikon ganin ta samu lafiya.
Albishirinku mata da maza, ga kamfanin Sidra Hand Beauty da ke tafa da magunguna domin yayewar lalurar ku. Maganin komai da ruwanka ingantaccen magani ne daga kamfanin Sidra Hand Beauty. Maganin kowane irin sanyi da basir na jikin ɗan adam. Yana magance sanyin jijiya da kuma sanyin mara, sannan da sanyin fata, haka kuma sanyin kai, sannan kuma akwai sanyin ido, ƙuraje ko tsagewar gaba, sanyi mai fidda ruwa, sanyi mai sa ƙanƙancewar gaban namiji. Duka maganin komai da ruwanka na magance waɗannan manyan larurorin. Akwai basir mai tsiro ko mai fitar da jini, basir mai sa kumburin ciki da sauran nau'ikan kowane irin sanyi da basir. Shi ma duka wannan magani na komai da ruwanka yana magance waɗannan larurorin. Ana sha da shayi ko nono, kunu ko fura, duka ana sha da su. Mai aure cokali 2 safe, 2 dare, haka kuma mara aure cokali 1 safe, 1 dare. Mace mai ciki in ya wuce wata 2 za ta iya sha, yara ɗan kaɗan ake basu. Ga mai neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu ta wannan lambar wayar ko kuma a mana magana ta WhatsApp 0545150468. Instagram Sidrahan Beauty, YouTube ɗinmu Sidrahan Beauty. Kowace cuta da maganinta, sai mun ji ku.